الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan mun gode wa Allah, buwaye gagar misalin Ubangiji, sa'an nan muka yi fatan siransa da amincinsa bisa ga annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bacin haka muka idar da gaisuwa zuwa ga 'yan uwa musulmai masu bibiyan wannan shiri namu, suna kallon mu, suna sauraron mu faɗin duniya gaba ɗaya. Muna muku fatan alkhairi, jin kan Allah da amincin Allah da duk wani kyautatawa na Allah Ubangiji su tabbata gare mu baki ɗaya. Baicin haka, farkon addu'an mu yana zuwa ga iyayenmu da malumanmu, iyayenmu da malumanmu, Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Mamatanmu, mamatanku, mamatan musulmai gaba ɗayansu, Ubangiji Allah ya jin kansu, ya tausaya musu, ya musu rahma. Marasa lafiya mu kuma, Ubangiji Allah ya warkar da su, ya musu jinya, bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Kamar yadda muke roƙon Allah, wannan shiri da ke zuwa muku kai tsaye a daidai wannan lokaci, muna fata waɗanda suka ɗauki nauyin wannan shiri, Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Ubangiji Allah kuma ya sa wannan shiri ya yi amfani ma al'ummar musulmi gaba ɗaya, bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Bai haka, bayin Allah, ni ne dan wannan naku na yau da kullum bai gabatar muku da wannan shiri, shiri na Hisnul Muslim. Wannan shiri, shiri ne da muke kawo muku na karatuttuka da littafin nan mai albarka ya kunsa, shine littafin nan na Hisnul Muslim, wanda ke kunshe da addu'o'i da ayoyi da hadithai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bayin Allah, maudu'in mu na yau da za mu tashi da karatu a yau ga waɗanda ke bibiyan mu shine maudu'in nan na takwas na cikin littafin nan na Hisnul Muslim. Wannan malamin, Allah ya saka masa alkhairi, ya buɗe shi da suna yana cewa adh-dhikru qabla al-wudu'i, adh-dhikru qabla al-wudu'i. In ji ma da ya ce ambaton Allah da ake bana zikirin da ake yi gabanin alwala. Bayan Allah, kamar yadda mu da kuma muka sani, Allah Ubangiji madaukakin sarki ya shar'anta muna yin sallah, kuma ya gaya muna gabanin mu yi sallan mu yi salki. Wannan salkin shi ake ce mu alwala, kamar yadda Allah Ubangiji ke cewa cikin Alqur'ani a cikin Suratul Ma'ida, yana cewa: ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq, har ka wuce ayan. To da wannan aya ne Allah Ubangiji da kansa ya hore mu, ya kirayi bayinsa mu'minai bayan gaskiya, ya ce idan sun nufi yin sallah, Allah ce kada mu tashi da dauda da kazantan da ke tare da mu, kawai mu je mu siya mu yi sallah. Allah ya ce mu yi wani abin da aka ce masa sarki. Wannan sarki shine alwala. To wannan alwallan ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sifata muna, ya muna bayani yadda za mu yi alwallan ya dace da yadda Allah Ubangiji ke so. Da yake duk maganar da Allah Ubangiji yayi, mai fayyace muna maganan, mai muna bayanin maganan Allah shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. To da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayani. Daga cikin bayanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi muna game da wannan alwallan shine akwai zikirin da bawa Allah Ubangiji ke son ka yi, shari'a ke son ka yi, kamar yadda ya fito a harshen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam gabanin ka so alwala. Shine malam, Allah ya saka masa alkhairi, ya kawo cewa adh-dhikru qabla alwudu'i, ya ce ainihin zikirin da ake yi gabanin alwala. Sai malam ya kawo mana hadisi wanda yake hadisi ne da wasu ɓangare na ashabu sunan sun rawaito, kamar su Imam Abu Dawud da Imam Ibn Majah da kuma Imam Ahmad ibn Hanbal da ire-irensu da ire-irensu sun rawaito wannan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya hori al'umma da ambaton Allah a cikin kuka gabanin alwallah. To wanda sahabin da ya rawaito wannan hadisi kuma shine Abu Huraira. Kuma mamaki da wannan hadisi, ba Abu Huraira kawai shi ya rawaito wannan hadisi ba, an ji shi bakin Abu Huraira, an kuma ji wannan hadisi bakin wasu daga cikin sahabbai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi da sallallahu alaihi wasallam na cewa: la salata liman la wudu'a la, la salata liman la wudu'a la, wala wudu'a liman lam yadhkur isma Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce La salata liman la wudu'a la. Annabi ce babu sallah ga duk wanda baya da alwala. Bi ma'ana mutum idan ka tashi, in dai ba mantuwa ba, in dai ba mantuwa ba, ko kan kuskure ba, so da Allah Ubangiji ya alkawari, rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. In mun kuskure ko mun mantuwa, wannan Allah Ubangiji baya kama mu da shi. Haka nan kuma annabi na cewa inna Allah tajawaza li an ummati al khata'a wan nisyana wa mastukrihu alayhi. Abin da yake mantuwa ko kuskure ko abin da aka tilasta bawa su yayi daga al'umma annabi, annabi shi Allah Ubangiji ya ɗauke. To amma in ba mantuwa ko kuskure ba, mutum yayi sallah ba da alwala ba, annabi shi Allah Ubangiji bai karɓa, don sallan ba sallah ba ne. To sai annabi ya ce to alwallan nan kuma wala wudu'a liman lam yadhkur isma Allah. Haka kuma ne kuma babu alwala ga duk wanda bai ambaci Allah ba. To yasa malam, kaga malam ya kawo bismillah, shine zikirin da ake yi gabanin alwala, shine ambaton Allah, shine at-tasmiyatu, shine faɗin bismillah. Bi ma'ana wannan alwalan da zan yi ga na soma shi ne ko kuwa zan yi shi ne da sunan Allah. To wannan zikirin ga nauyin hadisin, kamar yadda na ja hadisin da na fasara, ya kai wasu malumma na addini na gan duk wanda ya yi alwala ba da ya ce bismillahi ba, bi ma'ana ba da ambaton Allah ba, alwallan shi nan ba alwala ba ne. Me yasa? Shi wani malami, Allah ya saka masa alkhairi, yake cewa, ya ce hadal hadithu, ya ce wannan hadithin ga, ya ce nassun sarihun ala anna tasmiyata ruknun aw shartun. Yace kaman wannan hadithin ga nassi ne karara da ke nuni a kan cewa ambaton Allah rukuni, bana shika-shiki ne ko kuwa sharati ne na alwala, wanda yake in mutum bai yi shi ba, ba da alwala. To sai wasu malama suka ce kamar a'a, la wurin nan mu ma mun yadda kamar la ne annafiya. Da annabi ke cewa wala wudu'a liman lam yadhkur isma Allah, babu alwala ga duk wanda bai ambata suna Allah gabanin alwallansa ba. Suka ce la da annabi ya kawo wurin nan la ne annafiya. Amma halin nafi huna nafyun lisihha am annafi huna nafyun lil kamal? Wurin nan da suka yi saɓani shine nafiyun nan, gogin da annabi ya goge maganan nan, ya gogi ne ga barin ingancin alwallan ko a'a gogi ne ga barin cikan alwallan. Bi ma'ana in mutum bai ambaci Allah ba sai yayi alwala, alwallan ba shi nan samsam ne, alwallan bai inganta ba ne, rashin ambaton Allah ya goge ingancin alwallan, ko dai a'a rashin ambaton Allah nan yana rage cikan alwallan, yana rage quality, yana rage nauyi da kiman alwallan ne. To nan maluma suka yi gaddama, Allah ya saka musu alkhairi. Amma magana mafi ƙarfi, wal ilmu inda Allah, shine haddi in ba mantuwa ba, haddi in ba mantuwa ba, mutum zaka yi alwala, ana bukatan ka ambaci sunan Allah sa'an nan ka yi alwallan. Bai da yawa, bai da wani wahala, naka ne kawai ka ce bismillah. Ma'anar bismillah kuma shine dan soma wannan alwala ne, bi ma'ana wannan ibada da Allah ya shar'anta min yin ga, zan yi shi ne da sunanka kai Allah, saboda ina bukatan taimakonka, ina bukatan daciyanka, ina bukatan katarinka. Saboda da daciyanka da katarinka da taimakonka Allah zai sa in yi alwallan nan yanda zai dace da yanda kai kake so don ka karɓa muna. To shi yasa ambaton Allah da mala ya ce azzikru qabla alwudu'i, ya ce alwalan da ake yi gabanin alwala shine mutum ka ce bismillah, shine ka ce da sunan Allah. Yasa bayan Allah mu yi ƙoƙari mu yi himma. Magana na biyu ko kuma mawdu'i na biyu har wa yau a ƙarƙashin wannan babin, in mutum ya yi alwala, kamar yadda in zai soma ana buƙatar shari'a ya yi umarni da ambaton sunan Allah. Haka nan ne kuma bayan ka gama alwala kuma shari'a kuma ya sake kwadaita muna yin neman kuma wani alkhairi. Shine mi mala ya kawo yana cewa azzikru ba'da al-faraghi min al-wudu'i. Azzikru ba'da al-faraghi min al-wudu'i shine addu'a ko kuwa zikirin da ake yi baicin gama alwala. Idan mutum ya yi alwala ya gama, kamar yadda zai soma ya soma da ambaton Allah, haka kuma ne in ake so kuma in ya gama kuma ya kuma yi zikiri, kuma ya ambaci Allah, ya nemi alkhairi wurin Allah. Farkon labari da mala ya kawo shine farkon hadisi da mala ya kawo shine hadisin da Imam Muslim ya rawaito, hadisi ne ingantaccen da yake babu gaddama akan ingancin hadisin. Inda hadisin ke cewa idan mutum ya gama alwala sai ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Bawan Allah, da ka gama alwala gaba ɗaya sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. A cikin wannan Allahu akbar. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya muna kyauta. Wannan hadisi, sahabin da aka ji wannan hadisi bakinsa shine babban sahabin nan mai suna Uqbah bin Amir al-Juhani. Uqbah bin Amir ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya gama alwala yayi wannan zikiri, kuma in yayi wannan zikirin ya samu babban alkhairi, kamar yadda zan kawo shi ƙarshen magana. Amma mu fassara me zikirin kake ke faɗi. In kana cewa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, me kake faɗi? Ma'ana shi ne kana cewa ashhadu ay uqirru bi qalbi natiqan bi lisani, bi ma'ana ina tabbatarwa da zuciyana, sannan kuma ina kuma mai faɗi da halshina, an la, shi ma'ana ashhadu kenan, an kan cewa la ilaha illallah, kan bi ma'ana la ma'buda bi haqqin illallah, aw la ma'buda haqqun illallah ta'ala, shine babu wani abin bauta da gaskiya sai dai Allah Ubangiji madaukakin sarki, ko babu wani abin bauta kan gaskiya sai dai Allah Ubangiji madaukakin sarki, bi ma'ana babu wani abin bauta da ke cancantan bautan sai dai Allah. Ma'ana ashhadu an la ilaha illallah kenan, ma'ana kana tabbatar da shi da zuciyanka ko kana mai faɗi da harshenka kan babu wani abin bautan da ke cancantan bautan sai dai Allah Ubangiji madaukakin sarki. Ko wahdahu, kuma shi Allah nan kuma shi kaɗai. Wannan ana ce masa tawkidun lil ithbat. Wannan ana ce masa tawkidun lil ithbat, bi ma'ana karfafawa ne ga tabbatarwa kamar lalle Allah Ubangiji babu abokin babu wani abin bautan da ya cancanci bauta sai dai shi Allah. Sannan shi Allah nan kuma la sharika lah. Wannan kuma ana ce masa tawkidun lil nafi. Wannan kuma karfafawa ne ga gogewa kamar babu wani abin bautan sai dai Allah, babu wani abin bautan sai Allah. Yana ce kuma yana ce babun nan, to yana tabbatar da wannan babun takan nan ne. Shi yasa ake cewa la sharika lah, bi ma'ana babu abokin tarayya gare shi, babu wani abokin tarayya gare shi. Wa ashhadu, haka kuma ina kuma kara tabbatarwa da zuciyana, ina kuma faɗi da halshina, anna Muhammadan, kamar lalle annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, abduhu, bi ma'ana bawa ne na Allah. Allahu akbar. Kaga ya sifata manzon Allah da bawantaka. Me yasa? Li'annahu a'badun nasi. So manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafi bautan mutane. An yi bauta, an yi bauta, an yi bauta, amma makhluki ɗaya da ke bauta, bautan kuma ya zama cikakken bauta, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa ya ce abdu, ba kowa bawan Allah ne, amma in Annabi sallallahu alaihi wasallam abduntakan shin nan ya fi duk wani abdu. Me yasa? Saboda shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine a'badun nasi, shine mafi bautan mutane. Wa ashadduhum tahqiqan li ibadatillah, wa shine mafi tsananin mutane, bi ma'ana mafi ƙarfin mutane kuma wurin tabbatarwa, wurin tabbatar da ibada, shine bauta, tabbatar da bauta ga Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Shine kuma wa rasuluhu, bai shi kasancewa bawan Allah kuma yana da title na biyu wanda ke cikin al'umman ga ba wanda ke da shi, ko shine ƙarshen bayan shi ba wanda zai sa irin wannan uniform na title kuma, shine manzo ne na Allah, manzo ne na Allah. Me yasa? So da shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hamala risalat al-azima, shi ya yayi kayan wannan manzanci mai girma, wahiyar Islam. Wannan manzancin nan shine ita ce a musulci, ya kawo ilan nasi kyafa, zuwa ga halitta na mutum gaba ɗaya, har da aljannai mu. To wannan in ka gama alwala kai wannan zikiri, a ƙarshen hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na cewa wannan ya faɗi wannan zikir, man qala hadha dhikr, duk wanda ya faɗi wannan zikirin bayan ya gama alwala, Annabi ce ba abin da Allah zai mai illa futihat lahu abwabul jannati thamaniyati yadkhulu min ayyiha sha'a. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ce duk wanda ya yi wannan zikirin, ka duba gajeren zikirin ga, ka gama alwala ka ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Annabi ce idan bawa ya faɗi wannan, babu wani sakamakon da Allah zai masa sai dai Allah Ubangiji ya buɗe masa, shine illa futihat lahu abwabul jannati thamaniyati, sai dai an buɗe masa kofofin nan na aljanna guda takwas, yadkhulu min ayyiha sha'a, a bashi zabi ya shiga daga duk wani ƙofar da shi ya ga dama. Lokacin ba bashi zabi, ba bashi option, shi ne duba kofofin guda aljanna guda takwas nan, shine 8, ya shiga kawai ga zabin shi. Allahu akbar. To bayan Allah, kaga wannan hadithin ga ya karantar da ni da ku bayan Allah kaman kofofin aljanna guda takwas ne.
Wannan hadisin ga ke karanta da ni da ku, bayin Allah, kamar kofofin aljanna guda takwas ne. In ba haka ba, da ni da ku ya da mu yi mu gane? Amma in ba haka ba, kofofin wuta kuma, kamar yadda aljanna ke da kofofi, haka kuma wuta ke da kofofi. Aljanna da kofofi guda takwas, kamar yadda wannan hadisi ya tabbatar. Wannan hadisi kuma sahihun, rawahu Muslim. Imam Muslim shi rawaito hadisin. Sahabin da aka ji wannan hadisi bakinsa shine Uqbah bin Amir al-Juhani, babban sahabi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. To, yanda wuta ke da kofofi guda takwas, haka kuma wuta, yanda aljanna ke da kofofi guda takwas, haka kuma wuta ke da kofofin shi. Amma na wuta nawa ne? Guda bakwai. Wannan ba hadisi ya kawo ba, Alqur'ani ya kawo. Shine a cikin suratul Hijr, aya na 44, suratul Hijr aya 44. Allah Ubangiji na batun wuta, yana cewa laha sab'atu abwabin likulli babin minhum juz'un maqsumun. Haka Allah Ubangiji ya faɗi, ya ce laha sab'atu abwab, ya ce ita wutan tana da kofofi guda bakwai. Wal iyadu billah, Ubangiji Allah ya kiyaye mu. Nan idan da mu kula mu mai da hankali zuwa ga rahman Allah, zaka tadda aljanna kofofinta guda takwas, amma wuta kofofi guda bakwai. Tankan kenan kofofin aljanna mana da yawa ya fi kofofin wuta. Bi ma'ana kofofin aljanna da yawa fiya ga kofofin wuta. Tankan kenan Allah na bukatan bayin shi da yawa su shiga aljanna fiya ga yadda shi yake son bayi su shiga wuta. Shi yasa bayin Allah, mu yi fata, mu roki Allah, mu aikata abin da zai sa Allah ya tausaya ya ba mu aljanna. Bayan haka, bayin Allah, kofofin aljanna guda takwas ga malama sun yi saɓani game da sunanakin su, amma maganar da yake aqrabu ila sawab shine kofofi guda takwas nan na aljannan shine akwai babu salat, na biyu akwai babul jihad, na uku akwai babul Rayyan, na huɗu akwai babu sadaka, na biyar akwai babul mutawakkilin, na shida akwai babu birrul walidaini, na bakwai akwai babu dhikr, sannan na takwas akwai babu ta'ibina. To, wannan kofofi su ne kofofi guda takwas, amma akwai wasu sunanakin da aka sassake su, amma wannan shi ne ke faɗi suna da ƙarfi ƙwarai. Wal ilmu inda Allah. Sannan bayan wannan akwai zikiri guda kuma da ake so kuma mutum kuma ka gama alwala ka faɗi. Shine me? Ka ce Allahumma ja'alni minat tawwabina waj'alni minal mutatahhirina. Wannan kawai nan sai ka saya. Me kake faɗi nan? Wannan kuma sahabin da aka yi shine Umar bin Khattab, babban sahabin manzon Allah, khalifa manzon Allah na biyu bayan Sayyidina Abubakar. Yace ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya gama alwala ya ambaci Allah, yayi addu'a, yayi fata. Wannan addu'a shine me? Kana addu'a kana cewa Allahumma, ya Ubangiji Allah, ij'alni minat tawwabina. Tawwabina bi ma'ana jam'u tawwab. In an ce tawwabin, jam'i ne na tawwab. Kuma tawwab kuma sifatun mubalagha, bi ma'ana sifa da ke magana game da iyaka, kai matuka a cikin yin abu. Shi yasa kana ce ma Allah, Allah Ubangiji ka sanya ni, ma'ana ka maida ni ɗaya daga cikin bayinka masu yawan tuba, sun masu yawan komawa zuwa gare ka Allah, in sun yi fada cikin laifi. Bai shi ya yi laifi, ya yi saurin komawa zuwa gare ka. Kamar yaro ne ya yi laifi, sai maza maza ya koma ga iyayen shi, ya ce, "Umma, yi haƙuri, baba na, yi haƙuri, na yi laifi, ban kara yi kuma." To tuba kenan, ka koma zuwa ga Ubangijinka. Shine ar-ruju'u ila Allah, komawa zuwa ga Allah. Allah ka sanya daga masu yawan tuba. Waj'alni minal mutatahhirina. Mutatahhirin kuma jam'u ne na mutatahhir. Mutatahhir shine mai yawan salkakawa, shine ma sifatul mubalaga ne. Ma'anan shi shine Allah kuma ka sanya ni daga masu yawan sarkaka kanunsu. Allah ka sanya ni daga masu yawan sarkaka kanunsu. To in kai wannan addu'a, kaga Allah Ubangiji ya saka daga cikin masu yawan tuba, kuma ya karɓi tubanka. In kai kuma kaga Allah kuma ya sarkaka ka, ya kuma saka cikin waɗanda ke sarkakar da kanunsu, Allah kuma ya karɓe su. Sannan magana na ƙarshe kuma da kuma ya zo cikin hadisi kan kuma zikirin da ake so mutum kana yin shi bayan alwala, shine kace subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wannan kuma addu'a ne da ake so mutum ka yi shi bayan alwala. Kamar yadda muka sani, wannan dai wasu malamai suka ce kamar a'a, wannan na ukun ga da'ifi ne. Wasu malamai suka ce kamar a'a, mawqufun ne. To babu lokaci mu yi bayani, amma a taƙaice abin da akwai shi shine yana daga cikin kafaratul abin ganga majlis. Bi ma'ana in mutum ya zauna wani wuri yayi wasu firarraki, idan zai tashi wannan mazauni ana so yayi wannan zikiri. Shi yasa alwala ma ka zauna ne kai, idan da ka tashi alwala ma shi ma ka yi. In Allah ya sa cikin zaman kan nan kai wani abu na laifi na kuskure, faɗin ka subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik, wannan kuma zai iya sa ka samu kankaran laifuffukanka. Don haka bayin Allah, zan yi sauri in tunasar da kanunmu. Na farko, in da ka fara alwala ka ce bismillah, sannan ka fara alwala.
Na biyu, idan ka gama alwala ka ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Bayan wannan sai ka ce Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin wa ja'alni min ibadika. Banda wannan akwai ruwaya wannan ma ba wannan nake nan cikin littafin shi sabon son kawo wannan. Bayan wannan na uku sai ka ce subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ina jin da karatu mu na yau dai sai kenan, za mu je takaitaccen hutu, idan mun dawo sai mu doki tambayoyin ku da kuka turo muna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ku kasance tare da mu.
Aha, al'umman Najeriya, da yaro da babba, mace da namiji, dogo da gajere.
Kowace irin cuta, Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da maganinsa, ya kuma sanar da masana sirrin maganin kowace irin cuta.
Nesa ta zo kusa, duka wanda ya tashi ba shi da lafiya.
Maza ku garzayo Global Call Hijama Medical Center.
Ko cutan ulcer, ko malaria, ko typhoid, ko infection.
A nan ne za ku samu ƙwararrun likitoci masana sirrin cututtuka.
Akwai Global Hijama Medical Center.
Za ku samu magani da zai warkar da cutanku nan take da yardar Allah.
Ko wanda yake da ciwon sanyi,
ciwon hanta tare da ciwon koda.
Sun kware a wurin harkan kula da lafiyan al'umma.
Don neman ƙarin bayani za ku iya samun lambobinmu a akwatin talabijin ɗinku a rubuce. Sa'an nan za ku same mu a adireshinmu kamar haka.
Alhamdulillah, alhamdulillah wa kafa, wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ƴan musulmai, barkamu da sake dawowa da ku a cikin gida. Har wa yau kuna tare da dan wannan naku ne Imam Kashif Yaqub. Kamar yadda ku sani, wannan namban da kuke turo da tambayoyinku kai, za ku ci gaba da turo da tambayoyinku, da ikon Allah za mu karanta tambayoyi da kuka turo duka baki ɗaya mu ba da jawabi. Kamar yadda kuma muka saba, wanda ba mu iya mun karanta tambayoyin shi ba, don na ga tambayoyi na da yawa tun ma ba mu fara ɗaukan tambayoyi ba, tambayoyi suka soma shigowa. In ba mu iya mun ba da jawabin duka ba, ko bayan wannan shiri, kamar yadda muka saba, zan amsa muku tambayoyinku. Wanda kuma ba mu iya mun ba da jawabi ba, ko da sabon sati idan mun zauna da ikon Allah za mu ba da jawabi. Masha Allah. Tambayar mu na farko ya fito daga Bilal daga garin Nigeria. Bilal ya ce, "Assalamu alaikum Sheikh." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bilal, muna muku fatan alkhairi da ƙasar Najeriya gaba ɗaya da karkaranta, wayanda ke duba mu duka muna muku fatan alkhairi. Bilal ya ce, "Sheikh, mun gode da bayanin da aka yi muna. Ubangiji Allah ya kara nisan kwana. Amin, amin." Ya ce, "Menene hukuncin ambaton Allah a cikin kara?" Masha Allah. To bawan Allah na tambaya ne game da hukuncin mu yi batun ambaton Allah. Kamar mutum za ka yi alwala ka ce bismillah. Shi ke tambaya idan mutum kuma kana cikin kusfa ne ko kara ko bayan gari, kamar yadda yau ake da kusfa da yawa, yau da yawa muna da kusfa ne, wurin wanka da wurin bahaya a wuri ɗaya. So da yawa wurin ake shiga a kama ruwa, wani ma cikin ɗakin shi yake. Ina jin ire-iren wannan ke ne yake tambaya, idan mutum na wannan wuraren nan, ko ya shiga masallaci ne ko wani abu dai irin wurin kama ruwa, ya je kama ruwa, ya zai yi alwala wurin, ya iya ya ambaci sunan Allah? Maluma sun yi zantuka guda biyu da rabi. Akwai abin da sa na faɗi haka. Wasu maluma suka ce duk wanda ya yadda kaman ambaton Allah wajibi ne, to ko da ina cikin wurin kama ruwa ne ya kamata ya yi. Sai wasu maluma suka ce a'a, babu. In yana wannan wurin, saboda girmama sunan Allah, wannan wurin ba wurin da ya kamata a yi ba ne. To amma sai wasu maluma kuma suka ce kamar a'a, in dai irin ba haya, ma'ana irin kusfanmu na zamanin gani, to wannan ko da mutum na ciki, bi ma'ana irin kusfan da yake baka shiga ciki ka gan kazanta, to suka ce irin wannan ka iya kai, wannan ba komai. Amma maganar da ni zan faɗi maka ne, in dai da ka yi alwala, in kana waje ne ka ce bismillah. Amma in ka samu kanka cikin kusfa, ko da nan ɗakinka, ka yi bismillah na ma ka yi shi cikin zuciyanka. Wannan shine jawabi na. In kana waje ne, ka yi ƙoƙari, in dai ba mantuwa ya ɗauke ka ba, to ka ce bismillah sannan ka soma alwala. Amma in kana cikin kusfa ne ko inda ka kama ruwa, to wannan sai ka faɗi a cikin zuciyanka, sa'an nan ka soma alwala. Wannan shi yafi kwantar da hankali. Da wasu malama sun ce wajibi ne, wasu malama sun ce makruhi ne. To amma shi ni nake gaya maka, In ma kana cikin kusfan ka yi, amma ka yi cikin zuciyanka, ka yi shi cikin zuciyanka, ba shi ka da shi fili ba. Wallahu a'lam. Tambayar na biyu ya fito daga Aisha daga Cameroon. Ta ce, "Assalamu alaikum Imam." Masha Allah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ta ce, menene ingancin hadithi da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ke cewa sautul mar'ati auratun? Masha Allah. Lalle Hajiya Aisha, ina jin malama ce. Tana tambaya game da wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wa sallam, da a cikin wannan hadisin ya zo cikin littafin hadisi da dama. Hadisin na cewa wai Annabi ya ce sautul mar'ati auratun. Shine baiwan Allah Aisha daga Cameroon take tambaya, tace menene ingancin wannan hadisin? Gaskiya maluma da yawa, masana maluma na musallar hadith, maluma da yawa sun da'afa hadisin ga. Maluma da yawa sun da'afa wannan hadisi, suka ce wannan hadisi da'ifi ne. Me yasa? Saboda ya ci karo da waqi'a, ababa da yawa da ya faru zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Annabi sallallahu alaihi wa sallam, mata na yi ma Annabi tambaya. Ko wani sa'in ma matan na yi ma Annabi tambaya ma Annabi na zaune. Sahabbai na zaune maza. Annabi na jin muryar matan, sahabbai ma na jin muryar matan. Ranar Idi ma, kamar yadda kuke da labari, Annabi ya tsaya gaban maza, ya yi musu magana, ya yi musu wa'azi. Lokacin ba mukabbirul aswat kamar irin microphone da sauransu. Sai Annabi ya je saya, ya zaga ya je saya bayan mazan, yana fuskantar matan, yana musu magana. Cikin magana da ya musu, wata baiwan Allah cikin matan ta tashi ta yi ma Annabi tambaya. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, mata ma sun biyo Annabi suka ce kamar ya kebe musu wani rana da su ma za su zo suna karban saƙon da Allah Ubangiji ya bashi zuwa gare su. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaba musu rana, aka dace kan rana da wurin da za a zauna. Ranan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito, ya je hadu da matan, matan kuma suna masa tambaya na addini, ko yana ba su jawabi. To inda muryar mace al'aura ne, da mace ba za ta zo tana magana da Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kuma ya bata kunni ya saurare ta, ya bata jawabi. Wani sa'i ma kamar yadda na faɗi, sahabbai kuma na zaune su ma suna saurara ba. Inda muryar mace al'aura ne, da ba yi haka ba. Wallahu a'lam. Shi yasa hadithin da'ifi ne. Na'am. Tambayar na uku ya fito daga Ibrahim daga Benin. Masha Allah. Ibrahim ke tambaya, ya ce, "Assalamu alaikum Sheikh." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ibrahim ce, me hukuncin wanda ke aikata aikin mutane Annabi Lut? Subhanallah. Ina jin wannan aka fi san da liwati kenan. Ibrahim ke tambaya daga Benin, ya ce, menene hukuncin mutum da aka kama shi yana aikata irin aikin mutane Annabi Lutu? Shine namiji ya sadu da dan uwanshi namiji. Kamar yadda Alkur'ani ya yi batun mutane Annabi Lutu, barnan da ya yadu tsakanin su kenan, har Allah Ubangiji ya hushi, ya rusar da su, ya hallaka su. Ubangiji Allah ya kiyaye mu. Shine Ibrahim ke tambaya, ya ce, menene hukuncin wanda aka kama shi yana irin wannan aikin nan? Ibrahim, Allah ya saka maka da alkhairi. In ba don lokaci ba, da na so in falkar da ƴan uwa musulmai game da wannan aikin. Saboda yau ya wasu ƙwarai a cikin society mu, a cikin zangonnin mu, a cikin mujtama'an mu, a cikin anguwannin mu da garurukan mu. Ko wani kwanakin bayan ga akwai wani yaro, alhamdulillah ba wanda ya san shi, shi yasa ko na magana ba ina tallan yaron ba ne. Amma yaro ne ƙarami, mai ƙaramin shekaru. An kawo shi makaranta, ba makarantar mu ba, kar wanda ya san makarantar mu ya ce makarantar mu. An kawo shi makaranta ne, makaranta kuma ne irin boarding nan ne, suna tare suna da yawa. Yaro mai ƙaramin shekaru, amma yaron nan sai da aka kama shi yana yi ma ƴan uwayensa yara irin wannan aikin nan. Tambayan da akwai shi ne, yaro kankani shekarun shi ga, ina ya koyi wannan aiki? Wa ya sa shi cikin wannan aiki? Shi ka san kamar abu ne da yake iyaye, iyaye, iyaye a kara falkawa. Wannan abin na faruwa anguwanninmu, yana faruwa gidajenmu, yana faruwa ɗakunanmu. Wasu sun sani, wasu ba su sani ba. Shi yasa wannan tambayar na bawan Allah Ibrahim daga Benin ga ya zama falkar zuwa ne ga ni da ku duka bayin Allah. Mu gane ƴaƴan da Allah Ubangiji ya ba ku, ku yi ƙoƙari ku mai da hankula, a kula da su, a kula da su, saboda wasu manyan banza na bata su, saboda wasu miyagun mutane manya na bata yaranku. Wallahi, yaron nan da nake faɗin ga, Allah ya shirya muna da shi, Allah ya gyara shi. Sauran kadan da lamari bai daɗi. To shi yasa bawan Allah da kai wannan tambaya, haramun ne, haramun ne, haramun ne. Duba aikin liwati shine aikin mutane Annabi Lutu.
Aiki ne da yake in mutum kana yin shi, in ji Allah, wai shi bai son ka rayu cikin duniyan shi. Har in dai an tabbatar aikin ka kenan, in ji Allah, wai bai son ka rayu. Ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa cikin hadisi, yana cewa, "Uqtulul fa'ila wal maf'ula bihi." Annabi ya ce ku kashe mai yin da wanda ake yi da shi. Ka duba bawan Allah, zina, in mutum ya zina sai an duba ya taba aure ko bai taba aure ba, sannan a yi mai hukunci. In bai taba aure ba, kamar yadda kuka sani, a masa bulala 100. In ya taba aure ne, sannan a kashe shi. Amma aikin liwati, wanda ya yi shi ba duba ya aure ko bai aure ba, in dai an tabbatar ka yi, shari'a wa kashe ka. So da kai nan baka cancanci ka rayu da mutane ban kasa ba kuma. Shi yasa ka je cikin gawaye kana kasan kasa, Allah ya kiyaye mu. To haka bayin Allah, haramun ne, haramun ne, haramun ne, Allah Ubangiji ya kiyaye. Tambayar mu na hudu ya fito daga Najat daga Accra, masha Allah. Tace, "Assalamu alaikum Imam." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tace, "Sheikh, menene hukuncin karanta Alqur'ani ba da hijabi ba?" A wannan babu laifi. Karanta Alqur'ani ba sallah ba ne. In kina ɗakin ki, ke kade, ko ke da ƴaƴanki, ko ke da mai gidanki, shi baki yi hijabi ba, wannan babu laifi ki karanta Alqur'ani. In ma da ki karanta da phone ki ne, ko kuwa ke hafiza ne, da ki karanta da kanki, wannan babu laifi. Wannan ba laifi ba ne sam. Sannan tambayar mu na biyar, wanda yake shi na karshe, ya fito daga Abdul Samad daga Niger, masha Allah. Yace, "Assalamu alaikum Sheikh." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inji Abdul Samad yace, "Sheikh, batun ambaton Allah cikin alwala, idan mutum ya manta fa?" Masha Allah. Idan mutum shi ya manta ne bai ambaci Allah ba, wannan shi kuskure ne. Mutum ya zo da ya alwala, saboda son sauri ya alwala ya gudu ya shiga masallaci ya samu sallan jama'a, sai ya manta bai yi bismillah ba. Kuma nan ba ce bismillahir rahmanir rahim, ana cewa bismillah kawai shikenan. In mutum ya manta bai yi ba, sai ya alwala ya je ya samu sallah, wannan tun da mantuwa ne, wannan ba da laifi, ba da laifi. Amma wanda ya sani, ya san hukuncin shi, kuma yana tuni shi bai yi ba, to wannan da wasu malama suka ce ba da alwala. Ubangiji Allah ya kiyaye mu. Ina jin lokaci yayi halinsa, amma har wa yau akwai tambayoyi, amma da ikon Allah ko da bayan wannan shiri za mu ba ku jawabin abin da ya saura. Inda muka yi daidai, Allah ya sa mana mizani. Inda kuma muka yi kuskure, Ubangiji Allah ya yafe muna. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ku kasance da mu sabon sati insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.